العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. إن شاء الله mun tsaya kamar muna kamar aya 49 ne na muka tsaya, inda Fir'auna yake ce ma masu sihiri, kun yi imani da shi tun ban ba ku izini ba. A nan muka tsaya. A ƙala amantum lahu qabla an adana lakum, kun yi imani da shi tun ban ba ku izini ba. Innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihra fala sawfa ta'lamun. Shine babban ku da ya koya muku sihiri, za ku sani. Law qad anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum ajma'in. Zan yanyanke hannuwanku da kafafunku bisa sabawa, sannan kuma zan tsire ku gaba ɗaya. Qalu la bayr, suka ce to ba damuwa. La dair ma'ana la dara, ba cuta, ba mu cutu ba in kai haka. Inna ila rabbina lamunqalibun, za mu koma wajen Ubangijinmu, ma za mu koma wajen Ubangijinmu ne. Ma'ana yanzu ko dai ya zama ka kashe mu, ko ya zama ka ƙyale mu ka kashe mu ba, ƙarshe dai za mu mutu ne, kuma an mutu ana koma wajen Allah ne. To tun da yake yanzu za ka koma da mu wajen Allah ɗin akan mun tsaya kan gaskiya, kaga ya ma bi la mahalata za a mutu, ko ba haka nan ba ne? La mahalata za a mutu, ko ba kashe ka ba ma dai za ka mutu. To in ka mutu za ka koma wajen Allah ne, in kuma an kashe ka za ka koma wajen Allah ne. To an kashe ka kuma saboda Allah din ba ka ga kyakkyawan koma zuwa ga Allah ba kenan? Da mai ka cutu ba ka cutu da komai ba, bil hasan ma kai lafiya lau. Wato matukan dai muna kan gaskiya ba mu damu ba, ba wani damuwa ka kashe mu din. A yanayin yake yana cewa ainihin shahidan aƙida wanda suka yi shahada akan abin da suka yi imani da shi ba su damuwa da takobin hauni mai filin wuya. Wannan baya girgiza dakewansu da ikhlasinsu. Amma waɗanda suke ganin su kuma da barazana da kisa da sauransu shine za su iya hana abu, to su kuma ba su komai a bakin addini. To shikenan su nan take irin yadda ikhlasi ya shiga mutanen da ƙarfin imani har suka ga cewa a kashe su a tabarkin Allah ya yi daidai gare su, ba su cutu da komai ba. Inna nadamu an yaghfira lana rabbuna khatayana an kunna awwalal mu'minin. Mu muna fatan Ubangiji mu yafe mana kurakuranmu don mun zan mu ne farkon da suka yi imani. Kaga kuma alhamdulillah mu ne farkon mu'mine, kuma gashi kuma ya zama kuma mun shahada ka kashe mu, sai ya zama kuma shikenan sanadiyan wannan ma sai ya zama Allah ya yafe mana zunubanmu. Wa auhayna ila Musa an asir bi ibadi innakum muttaba'un. Muka yi wahayi ga Musa cewa kai gaggawa da bayina za a bi ku, wato ku fita ku bar garin ne. To nan wannan kissan batun saharatu Fir'aun an kawo shi da dama a Alqur'ani, an nuna Fir'auna ya barazanan kisa, amma ba a cika magana ba, ba a ba mu labari da nassi cewa shi Fir'auna ya aiwatar da wannan barazana ta sa ko bai aiwatar ba. Dai Alqur'ani ya yi shiru dangane da wannan, amma da yawan masu fassara suna cewa ya aiwatar, su kuma mutanen sun dake sun yi shahada da yawa. Don yana bukatan yi haka nan domin gudun kada al'umma duk su imani su bi Musa, saboda haka ya ba da tsoro da wa'annan. Saboda haka yanzu ba wani wanda zai imani sai wanda ya zai shahada da sai wanda yake ganin ko da kashe shi za a yi zai imani wannan ko. To kaga kuma haka ne, kaga ba ƙaramin daraja wa'annan mutane suka samu ba. A farkon yini sun zo a matsayin masu sihiri, sun ƙarshe sun koma shahidai karɓaɓɓu wajen Allah. Duk sun zo da fushin Allah, sun koma da yardan Allah. Sun zo a matsayin ga za su taimaka ma Fir'auna rundunansa, har jama'a ma suka ce Hal antum mujtami'un da Allah natabi'u as-saharata in kanu humul ghalibun. Wato sun riga sun yi riga sun zartar da cewa su masu sihiri za a bi, su za su yi nasara. To kaga idan aka ce to yanzu masu sihiri din sun yarda da Musa, me kake tsammani zai faru da mutane? Me ake tsammani sauran mutane za su yi? Za su imani ne. To kuma Fir'auna lalle don ya kwaci mulkin sa zai haukace, zai zama komai zai iya yi. Sun ba mamaki ya zama ya aiwatar da wannan barazanan domin ya hana a imani din. To sannan kuma banda wannan kuma zai ci gaba da ƙarin ƙaimi wajen azabta mutane. To sannan ne kuma fa su kuma 'yan majalisar suna ce masa gaskiya Musa nan ka ƙyale shi duk zai ɓata ƙasa. Sannan ya ce sai Fir'auna ya ce ai bai isa ba, za mu ci gaba da abin da muka saba yi na karkashe 'ya'yansu maza. To sannan da abu ya tsanani, Allah ta'ala ya wahayi ga Musa cewa ya kwashi mutanensa ya bar garin. Sai suka sulale da daddare. Fa arsala fir'aunu fil madain hashirin. Fir'auna ya aika birane mun fata hashirin ɗin nan, fa arsil ila madain hashirin a baya muka ce hashirin nan inna imma maf'ulun bihi ne wa imma hal. Yawa idan maf'ulun bihi ne ainihin hashirin din yan sanda ke aka tura su tattaro mutane, ko kuma hashirin halin kasancewa sun tattaro, wato jama'a ya aika wa mutane suka tattaro. Me aika saƙon da Fir'auna ya aika da shi, inna haula ila shirzumatun qalilun, waɗannan mutane ne kaɗan, wato ƴan kaɗan a cikin mu, wa innahum lana laga'izun, kuma gashi gare mu sun yi tsokana, sun tsokane mu, sun sabbaba mana mishkiloli masu yawan gaske, ga su masu da yawa, ga mutane ƴan kalilan, gashi sun sabbaba mana mishkiloli, sun nemi su dagula mana ƙasa, sun kawo tashin hankali. To yanzu kuma gashi wai za su gudu sun fita, ga su ba su da yawa, gashi sun tsokane mu, yanzu kuma yanzu irin abin da suka yi nan in sun tafi ma za a samu masu ra'ayi irin nasu shiga ɓata ƙasa. Saboda haka bai kamata mu ƙyale su ba, a koya musu darasi. Ya kamata a koya musu darasi, jama'a su san cewa wanda duk ya sake aiki irin nasu ba zai tsira ba, don kar a sake mana irin wannan. Wa inna la jami'un hazirun, kuma mu ga mu hazirun ɗin nan ko hazir daga hazar, ko zo hizrakum, mu kuma gashi muna da yawan gaske, ainihin za mu iya tattaruwa mu kare kanmu, mu zama abin za a tsorace mu. Yawa. Ko kuma mu shiryayyu ne, domin in ko huzu hizraka ma'ana kai shiri, wato a shirye muna da ƙarfi na makamai da kayan aiki, ga su su kaɗan ne, ga su kuma ba su da ƙarfi na makamai, mu kuma ga mu da yawa, ga mu kuma da shirin faɗa. To yanzu a ce waɗannan su tsokane mu su tafi. Shi Musa nan ya zo ya zunguri hancin Fir'auna, ba ya zungura ne da sanda ba, ya ce ya gaya masa maganar da bai kamata a gaya ma basarake ba mai iko, aka ce wai zo imani, wai kamar shi ya zo ya bi talaka, sannan kuma talakan ya karya dokokin ƙasa, sannan kuma yanzu zai fita, ya fita ma. To kaga in ya fita yanzu aka ce ya tsere a kenan, yanzu sai a samu wani ɗan tawaye ma ya sake ma Fir'auna abin da Fir'auna zai gan shi a matsayin rashin kunya, cewa yanzu wani ma sai ya sake cewa zai irin na Musa. Saboda haka yanzu a gwada musu su ba su isa ba, don kar ma a sake samun irin wannan. To kun ga yadda Fir'auna yake jin kansa, wannan akwai buƙatar shi ne na mana iko ko. Wato kenan wannan ya zama shi har wala ceton mulkin Fir'auna ne, yana son ya ceci mulkin sa ne. Kamar da aka wani wuri aka nuna ainihin kafin nan sai da lokacin da wani dan majalisar Fir'auna din da sanai yana nan tafi a cikin a nan gaba, inda shi ya musu da suka ce a kashe Musa, suka shi ya fara ba da shawara a fakaici cewa bai kamata a yi wannan aiki ba, in mutumin nan makaraici ne Allah ba zai ƙyale shi ba, in kuma gaskiya yake faɗa to in aka kashe shi to lallai a ainihin ana faɗa da Allah, kuma Allah ba zai ƙyale ba. Ko ta ala ai halin dai wato kashe shi bai da fa'ida, yawa in ma an ƙyale shi kuma ba zai cutar da wani ba. To shikenan sai mutane suka ga wannan magana tana da ma'ana, sai Fir'auna ya miƙe shi ma ya shiga wa'azi, ya ce ma urikum illa ma ara wala Ahdikum illa sabila rashad, ya ce yana shirye da su ne a tafarki mai daidaici. To nan kuma yanzu da suka gudu suka bar gari, to yanzu idan suka tafi ya nuna rauni ga Fir'auna, ya nuna yanzu shi wannan ƙarfin iko nasa yau an sa shi a gwaji, an nuna ashe ƙarfin nasa yana da iyaka. Mutane za su fara tunanin cewa da shi da gaske shine ko Ubangiji kuwa, tun daga shi wani ya zo ya nuna yana iya ƙin bin dokansu kuma ya ƙi ɗin kuma bai iya komai ba. Shi za ka ga mahukumta sukan ƙoƙarin su na cewa ta kowane hali sai dai a bi dokansu, ko kuma mata kama sai su yi wanda ya fi muni ɗin sai kisa. Saboda haka a shirye yake yanzu ya je kamo waɗannan mutane ya zarta musu da hukunci gaba ɗayansu, ko dai ya dawo da su ce musu duk wanda ba zai ɗa'a ba a yanke mashi wuya, ko kuma su dawo ga ɗa'ansa a ci gaba da ya ci gaba da bautar da su kamar yadda yake yi a da, yana kashe 'ya'yansu maza shekara shekara kamar yadda yake bisa taƙidi, in yayi wannan shekaran ya raya su a wata shekara. Fa akhrajnahum min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim, muka fitar da su daga ainihin gonakai da idandunan ruwa, wato suna da lambuna, ruwa na kwarara, wa kunuzin wa maqamin karim, da taskoki na dukiyoyi daban-daban da matsayi na girma, fada hamshakan fadodinsu. Fir'auna ya fito daga fada, fada na cike da kayan alatu da taskoki. Sauran attajiran gari da kwamandodin sojoji da sauran mutane duk aka hau, aka aika ma sauran garuruwa duk aka taso. Gwamnan kowace jiha ya iso, babban kwamanda ya wuce, duk suka bar gari suka wuce gonaki, ga shuke-shuke, ga ruwa na kwarara, suna da gonakai, duk suka wuce, duk za a je a koya ma Musa da mutanensa darasi. Kazalik haka nan bayan duk sun fita daga wannan dimbin dukiya, wa auratnaha bani Isra'il, muka ba bani Isra'il gadon. A wani wuri a Alqur'ani Allah ta'ala ya ce kazalika wa auratnaha qauman akharin, muka ba wasu gado. To nan kuma sai aka ce wa auratnaha bani Isra'il, muka gadon bani Isra'il. Saboda mene? Bani Isra'il yanzu sun da su suka wanzu bayan Fir'auna, ya zama al'amarin ya koma hannunsu. Amma lalle a cikakken bayani yadda ya zo, mulkin bani Isra'ila bai kafu ba sai daga baya, daga baya ƙwarai, ba nan da nan bayan halakan Fir'auna bani Isra'ila suka yi mulki ba, saboda su kuma sun bayan hayyake ruwa din sun saba ka'idan Allah ta'ala inda ya umarce su shiga ƙasar da ya rubuta musu cewa ba tare da yaƙi ba za a sallama musu, sai suka ce ba su shiga, sai dai Allah da Musa da Ubangijin su je su yaƙi wayannan mutane. To sai zama Allah ya fushi da su, aka haramta musu wannan shekara 40. Amma a wani wuri wa awratna bani Isra'ila mashariq al-ardi wa magharibiha, muka gadar ma bani Isra'ila gabas da yamman ƙasa, wanda yake nufin mulkin su ya kafu, ko da ke ba nan da nan ba, ko ba lura ba, bayan Fir'auna mulkin bani Isra'ila ya kafu, an mallaka musu gabas da yamman ƙasa, an kuma aiko annaba daban-daban daga cikin su wanda suka shirya da mutane tun bayan Musa. Bayan Musa aka aiko magajinsa Yusha'u. A lokacin annabi Yusha shine ya jagorance su, kuma bayan nan aka jero annabawa daban-daban. To kaga wannan kenan, kaga bayan halaka Fir'aun. Fa'atba'uhum mushriqin, sai suka bi su da sassafe. Mushriqin yayin fitowan rana da safe kenan, gari na wayewa ma'ana suka fita. Su Fir'auna jama'a suka waje. Dama cikin dare Musa da jama'ansa suka bar gari. Aka zo cikin daren nan aka ga Fir'auna ga bani Isra'ila sun sulale sun bar gari. Yace ya za a yi haka? To shikenan sai ya aika garuruwa, za a aika ce duk su, sannan kuma ya fita, kama hanya ya fita. Falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Yayin da jama'un nan biyu suka ga juna, Mutanen Musa suka ce za a riske mu, mu ababen riska ne, wato ma'ana za a riske mu. Wato lokacin da Fir'auna ya bi su, su suna ta tafiyan, suna tafiyan, sai shikenan kawai sai suka fara ganin kura na tashi. Jama'an Fir'auna na isowa, Fir'auna da jama'an sa na isowa. Mutanen Musa suka ce ma Musa, fito ma, za a cin mana, za a cin mana. Qala kalla, ya ce ina, wannan ba zai taɓa yiwa ba, tunda dai Allah ya ce in fito, ba za a kuma a cin mana. Kaga ma me yawa za a cin mana nan, aka cin musu me za a yi musu? Yawa kawai za a tattara su ne kawai a kewaye su, a koma da su gari, a azabta na azabta, a kashe na kashewa. Inna ma iya rabbi sayahdin, ina tare da ni akwai Ubangiji na zai shirye da ni. Tun da Allah ce mai fito, to zai bani mafita. To yayin da suke tafiya nan sun cimma kogi. Mutanen Musa suka tsaya bakin kogi, ba za su iya hayyake kogi ba, ana bukatan jiragen ruwa don hayyake kogin. Su kuma ga sun fito da yawa da har da dukiyoyinsu, sun fito da dabbobinsu ma, dabbobin da ake hawa da wanda ake kiwata duk sun kwakwaso kayansu. Yanzu suka tsaya bakin kogi, ba san menene abin yi ba. Yanzu tun shi kuma Musa san tun da dai Allah ce ya fito, to akwai abin, akwai da za a yi. Wani kisa mai ɗan tsawo dangane da kisan tafiyan Musa. An ce kafin Musa ya fita, Allah ta'ala ya ce masa in zai tafi ya ɗauki gawan Annabi Yusuf ya tafi da, kada ya bar gawan Annabi Yusuf a nan Misra, ya tafi da gawan Annabi Yusuf. To shi kenan abin da aka yi masa wahayi, mala'ika Jibril zai ga mishi, Allah ya umarce ka ka ɗauki gawan Yusuf ka tafi da ita. To shi kuma bai san ina ne gawan Yusuf din yake ba. Sai ya tambayi Jibril, to ina ne, ai ba ga ina ne gawan Yusuf din shi? To tunda yake da Allah ya ce maka yi, shikenan, daman Allah ya umarce ka, kai kuma za ka ga yadda za ka yi. Saboda haka sai Musa ya sa a yi cigiya, wa ya san inda gawan, inda kabarin Annabi Yusuf yake. Aka yi ta tambaya, aka yi ta, ana ta bincike, sai aka samu wata tsohuwa ta tsufa tuku-tuku, ta zama makauniya saboda tsufa. Sai ta ce ita ta sani. Shi masha Allah, sai Musa ya ce a kawo ta, ta ce ina a kawo ni, ba kai kake neman inda kabarin yake ba, shine za a kawo ni, ka zo dai. To sai ya je ya ce to me, ina ne wurin? Ta ce ba zan gaya maka ba sai ka yi addu'a Allah ya buɗe man ido. Tun ta makance, sai ya addu'a sai ido ya buɗe. Ya ce to idon ki ya buɗe, sai ya ce sai ka yi addu'a kuma Allah ya maishe ni budurwa. To shi kenan, shi yana son ya san inda, sai ya addu'a sai Allah ya dawo da ita budurwa. Sai ya ce to shi kenan, ina ne wurin? Sai ya ce sai ka roƙi Allah ya maishe ni matarka a aljanna. Ya ce kai, wannan mata ya zan yi da ita ne? To sai ya tambayi malaka, wannan mata ya sai Allah ta sai malaka Jibril ce mishi, to wannan abin da take roƙon nan daga taskanka ne ko daga taskan Allah ne? Yace daga taskan Allah. Yace to menene aka na ruwa daga taskan Allah? Sai to shikenan, to shikenan, ya roƙi Allah ta zo, shikenan, zai ce matarsa aljanna. To sannan sai ta gaya masa a daidai wuri kaza ne, kuma ruwa ya bi ta gun inda aka bizne yanzu kogi ne. To sai suka tafi tana sai daidai inda kabarin Annabi Yusuf yake, amma yana cikin ruwa. To shi kuma to ya za a shiga ruwa a fito da abin? To sannan lokacin da aka dara ruwan suka bi, sai ga ainihin akwati da gawan Annabi Yusuf a ciki, suka ɗauka suka yi. To ka gani, don haka shi Musa ya riga ya san cewa tunda Allah ya ce mashi je, kuma wannan yan tanan zai bi, aka ce kuma ga abin da zai ɗauka, ya san tanan ne za a bi. Baya da za a ci suna nan, Fir'auna ya zo ya same su. Ya ce shi musu kalla inna ma iya rabbi sai hadiya. Ni shi ya san abin da su ba su sani ba. Baya da za a Allah ce mashi ya fito ya zo kuma bakin ruwa, ga kuma wani mamishin da yake da shi wanda sauran mutane ba sani ba, na cewa a nan zai ɗauki gawan Annabi Yusuf ya zane ya tafi da shi, sannan kuma a ce wai Fir'auna ya zo ya kama su.
Fa auhayna ila Musa an nadrib bi asaka al-bahr, sai muka yi wahayi ga Musa cewa bugi sanda, bugi kogi da sandarka. Fanfalaka fa kana kullu firqin ka al-azim, sai ko ya dare kogin kenan ɓangare biyu, wannan yinan wannan yinan, ya tsaye turo ko wato ka sai da al'adar ruwa dama bai yake ruwa, to da yayin da ya nan ya ja nan ya ja, kowanne sai ya zama ruwan ya ɗaga ya toro, sai ya tsaya tamkar dutse babba kamar tsauni, ya tsaya kyam, kuma ruwan ne ba wani abu ba, ba wai ya bushe ne ba ya zama kankara ba, a'a ruwan ne amma bai zubo ba. In abin mutum ya sa hannu shi ne taɓe shi zai ji ruwa yake taɓa, amma gashi ya tsaya kai ka ce dutse ne. Ka san ka ga dutse a tsaye babba, tsauni nake nufi na dutse, in ka dube shi zai zube ne. Don in aka ce ruwa ne ya yi to roƙo haka na ka san zai zubo kenan ko yawa, amma sai gashi tamkar ka ce ruwa ne, a kai ka ce dutse ne amma kuma ruwa ne, ya tsaya kyam, wato da wannan ɓangaren ya ja wannan ɓangaren ya ja sai ya tsaya kyam, suna iya ganin shi ruwa ne amma kuma bai faɗo ba, kamar wani dutse ya ginshiki kau, kamar ganuwa guda biyu bangarori biyu, kamar abin nan bangaye biyu, sai bar hanya tsakanin ruwa ɗin. Kuma a kisa yadda aka ce ma ainihin har Allah turo iska ta hura ƙarƙashin ruwa, duk ƙarƙashin ruwa zai zama yana da taɓo, ta busar da shi, ta yadda yanzu ya zama kawai kamar yashi ne kawai za su fita busasshe ba ruwa. Wa azlafna samma al-akhirin, muka kusanto da saura. Su wane ne aka kusanto da su? Mutanen Fir'auna, Fir'auna da mutanen su sai ga su sun iso, aka kusanto da su. Wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in, muka tsamar da Musa da wanda ke tare da shi gaba ɗayan su, wato suka shiga suka fita, su kuma wanda suka kusanto ɗin nan suka zo sai suka ga yayin da ainihin Fir'auna ya iso ya sami jama'an Musa ba su gama fita ba, ya sami jama'an Musa sun kai suna ciki, sun gama shiga, sun ma kai can rabi gaban ainihin tamkar wasu sun ko sun fara fita ko suna gaba da fita, su kuma nan tsakaninsu da farko farko da ɗan ni tsakaninsu da rabi da nisa, ba kowa tsakaninsu da rabin ruwa ɗin. To shi kun Fir'auna ya ga ya dai iya hangen ga su can a cikin sun ratsa, amma a wannan hanyar. To shi ko sai ya shiga, shi ma kamar yadda Fir'auna ya ɗan ji tsoro, bayan da ya gani ya ɗan ji tsoron cewa wannan ya aka yi ruwa ya dare. To amma azaliya sai aka ce sai mala'ika Jibril sai ya sauka a godiya. Godiya za a ce mata dokiya, ta macen doki kenan. To da ya sauka sai shi dokin Fir'auna wanda yake jan araba ɗinsa, yana araba wato mai taya, yaken doki mai tayoyi akan shi Fir'auna yake. To amma dokin da ya hango godiya ta wuce sai ji sha'awa sai bita. A nan ne aka ce Samiriyu ya ga inda ya ga ƙasa na motsi, ai ainihin inda kofatan dokin Jibril ya taka wannan godiyar sai ya riƙa motsi, sai ya ga yashin na motsi, sai ga wurin yana motsi tamkar abu mai rai, sai ya ce ya duba sai ya ce kai ya kai wannan zai amfani nan gaba, sai ya ɗiba, ya ɗibi abin yashin da ke motsin sai ya aje a wani kudu. Shine daga baya ya mariki ɗin nan ya saka mutane. To sai ganin kuma babban kwamanda ya shiga, sauran mutane mai suke jira kawai sai suka ciki aka bi su. To shikenan. Muga aka tsamar da Musa da majama'ansa, mutanen Musa na ƙarshen su na gama fita, na ƙarshen mutanen Fir'auna na gama shiga. Kaga akwai tazara yanzu tsakanin Fir'auna da jama'ansa da jama'an Musa kenan, saboda na ƙarshen fita ya fita, na ƙarshen shiga na jama'an Fir'auna ya gama shiga. Shigan nasu zai kasance ba iri ɗaya ba ne, na mutanen Fir'auna zai fi sauri, don su a su kwana suka zo.
Saboda haka zai kasance yayin da suke shiga ɗin nan, duk da sun fi jama'an Musa yawa, amma duk sun shishige, sun kuɗe kagagab kaka nan da nan. To sai zama yanzu fa an riga an kammala. Bayan da aka tsamar da Musa, mai aka yi? Sun a garakan al'akari, muka nutsar da sauran. Ko shi kenan, sai ruwa ya gami. Inna fi zalika la'aya, a wannan akwai aya. Ku masu neman aya, wannan ya wadatar, wannan aya ta wadace ku. Mai wace aya kuma kuke nema? Allah ta'ala wanda ya tsaga ruwa ya fidda Musa da jama'ansa, ya halaka Fir'auna da ya ƙi imani. To kuma wannan labarin ba labarin wannan, ko da yake su Larabawa ba suna karanta a Taura ne ba, ba zai su da, amma labarin Musa sanannen abu ne, suna da wannan labarin. Yanzu labarin wannan labarin halaka Fir'auna, duk al'umman duniya da aka tambaya, ko da Chinese ne, za su ce maka suna da labarin wannan ya auku, ko masu addinin Buda, kowane iri ne, duk da zaka ji ko ina duniya ka faɗi wannan labarin, ba zai zama bako ba ga mutane, sun san wani abu irin wannan ya auku, saboda yadda labarun ya dinga, aka dinga maimaita shi daga iyaye zuwa 'ya'ya, aka ko ina an ji wannan labarin. To shi Musa ɗin nan manzo ne wanda Allah ta'ala ya aiko shi, kamar wannan Muhammadu ɗin nan da Allah ta'ala ya aiko. To kun ga Allah ya aiki Musa ga Fir'auna da jama'ansa, Fir'auna da jama'ansa sun ƙi su amsa, kuma an ba su duk ayoyi sun ƙi su amsa, to an halaka su. To wannan ya ishe ku aya, ko da aka aiko wannan annabi, ko kuma kuna halin Fir'auna na taurin kai da cewa to a kawo muku aya, wace aya kuma? Wa ma kana aktharuhum mu'min, da yawan su ba su imani, ma'ana da yawan mutane ko da an kawo aya ba su imani. To ban sani ba ko ana jira sosai. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, Ubangijinka shine buwayi mai rahama. Kaga bayan da Allah ta'ala ya ce shi buwayi ne, wato mai iko kan komai, shine aziz. Ma'anar aziz hananne wanda yake ba a isa a kai gare shi ba, mai iko kan komai. Tare da haka kuma bai ce shine da ya ce aziz, bai ce kuma shine ƙaƙƙarfa mai ukuba ba, sai ce shi ƙaƙƙarfa ne mai tausayi. Mai iko ne kan komi, amma kuma mai tausayi. Kaga ikonsa kan komi yana iya halaka ku, yana iya tafi da mulkin ku, yana iya komi, amma kuma duk da haka kuma shi mai rahama ne. Wannan buwayan nasa da ƙarfin ikonsa bai karo da rahamarsa ba. Tare da haka nan sai ya ji tausayin ku, ya har ya lallashe ku, ya sa ya ta jan ra'ayin ku, ko za ku ga abin da ya zama maslaha gare ku, ku yi imani domin ku shiga rahamar Allah. Watulu alaihim naba'a Ibrahim, to karanta musu kuma labarin Ibrahim. Wato ka ji labarin, kun ji labarin Musa yadda ta kaya, kun ga Musa ya zo da ayoyi ya zo ga Fir'auna, Fir'auna ya taurin kai, to kun ji ƙarshen Fir'auna. Yanzu ma'ana ko yanzu me za ku yi? Za ku yi imani ne ku sami rahamar Allah, ko za ku yi taurin kai ne irin na Fir'auna ku sami makoman Fir'auna? Shine zance. To bayan kun ji wannan, da ga wata ayar kuma, karanta musu labarin Ibrahim. Na Musa cikin jama'ar Bani Isra'ila ne. Shi ko Ibrahim shine uban annabawa. Daga cikin 'ya'yansa biyu aka sami Bani Isma'il da Bani Isra'il. Bani shi Musa daga Bani Isra'il, Isra'il shine Yaqub, Yaqub dan Ishaq, Ishaq dan Ibrahim. Amma babban dan Ibrahim shine Isma'il, shine uban Larabawa. To kaga Bani Isra'ila reshe ne na Ibrahim.
Larabawa kuma reshe ne na Ibrahim, rassa ne biyu. To amma su Larabawan ne da wane suka fi kusa? Ai Musa na kusa da su ne ko, tun da ɗan amin su ne ko? To amma Ibrahim kuma ai duka kansu ne, kaga kai tsaye su kuma Ibrahim babansu ne. Yawa. To kaga labarin Ibrahim wanda su suna tinƙaho da Ibrahim, suna cewa su jikokinsa ne, suna komai dai iyakan tinƙahon Balarabe ya ce shi ɗan Ibrahim. To karanta musu labarin Ibrahim ɗin. In dai ana jin karatu za mu iya ci gaba. Ko mu ɗan dakata? A ruwan ya ɗan yawa ne, yana ɗauke hankali. Ɗan minti. Bismillahir rahmanir rahim. Mun fara daga, mun tsaya aya 69, watlu alaihim naba'a Ibrahim. Karanta musu kuma labarin Ibrahim, kamar yadda ka karanta musu na Musa, suka ji cewa gashi Musa manzo ne kamar kai, an aike shi zuwa Fir'auna da jama'ansa, suka ƙi su imani, suka yi taurin kai, ga ƙarshen su. To ga kuma labarin Ibrahim. Idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun, yayin da ya ce da babansa da mutanensa, me kuke bautawa? A kalmar ab ana itlaqin ɗinta akan ana uba, ana cewa uba, kamar da Hausa muka ce uba ko baba. Amma akwai kalmar walid, walid mahaifi. Idan ka ce ai wannan babana ne, to ba lalle ya zama shine mahaifinka ba. Haka ta ma in ka ce ai wannan ubana ne, to lalle ba lalle ne ya zama mahaifinka ba. Yana iya zama yayan mahaifinka, ko kuma ta wata fuska dai shi a matsayin uba yake a wurinka. Amma sun ce ai wannan kamar uba ko kuma matsayin uba yake wajena, amma aka ce wannan mahaifina ne, to magana ya ƙare. Yawa. Ko ba lura ba, mahaifi shine walid kenan, mahaifiya walida, to su ainihin su waɗannan su suka haifi mutum kenan. Amma abu kuwa ba lale ba. Saboda haka ya inganta a ce ma Azar uban Ibrahim. Saboda a kisa in ma dai ko dai kanin babansa ne, ko kuma shi Ibrahim jikansa ne ta wajen uwa, shi ya haifi uwar Ibrahim kuma ya girma a hannunsa. Saboda haka ana iya ce masa ubansa. Ubansa ta wata fuska ya fito a tsatsansa ta wajen uwa, sannan kuma ta wata fuska kuma ka ga shi ya riƙe shi. Haka ko kawu mutum ɗan uwan uwa in ya riƙe mutum sai ya ce shine ubansa, ko abin da ya kamata haka. To yayin da ya ce ma babansa da mutanensa, mutanen baban nasa ko kuma mutanen Ibrahim din, ya ce masu me kuke bautawa? Ya tambaya ce wannan. Wannan tambaya ce don neman kafa hujja. Me kuke bautawa? Qalu na'budu asnaman fa nadhallu laha akifin. Suka ce muna bautawa gumaka ne, sai mu zama muna dimantar su. Dimanta shine itikafi, kalizimtan abu a daɗe tare da shi, shine itikafi din. Wato muna so itikafi ma'ana muna bauta musu, domin in ka dimanci abu ko da lokaci kana tare da shi, kamar lizimta. Ai har kalmar sallah ma an ce asalin kalmar sallah ita ma abin da take nufi kenan. Daga nan ne aka sami sala, kalmar ƙuna. Don idan abu ya lizimci, in wuta ta lizimci abu ne take ƙona shi. To daga nan ne aka samu sallah kamar lizimta ne shi ma. Itikafi lizimta ne, saboda haka ibada don wanda ke bautan Ubangiji yakan lizimci Ubangijin nasa. To su sukan lizimci gumaka ne, suna da in suka sassaƙa su ko akwai wani mabauta na gari da gumaka a ciki, sai a yi ta zuwa can ana itikafi, ana dimantan wurin da ziyara. Shine kuma har ana cewa wannan kuma imara, rayarwa. Rayar da gini shine a koda lokaci da mutane. Rayar da masallaci shine zama akwai mutane suna ibada ce, an raya shi kenan. Qala hal yasma'unakum iz tad'un, sai ce da ce musu to suna jin ku a yayin da kuke kiran su, a yayin da kuke roƙon su ɗin nan suna jin ku ne?
Aw yanfa'unakum aw yadurrun, ko suna amfana da ku ne ko suna cutan ku. Wato yayin da kuke kiran sukan ce na'am ne in kun ce, kuma idan kukan ga amfanin kiran ko kuma kukan ga cutuwa, kun cutu in ba ku yi wannan kiran ba. To kaga mai ya kamata su ce masa eh ko a'a ne ko? Yasma'unakum istad'un, me ya kamata ya zama amsa? Na'am yasma'una na ko la la yasma'una na. To suna cutar da ku ko suna amfanin ku, ya kamata ya amsa ya zama eh suna amfanar da mu ko ba su cutar da ku ko suna tunkuɗe mana cuta ko kuma a'a ba su mana wani amfani. To kaga wato ma'ana yanzu dai su dai wa'annan abubuwan da suke bauta ma ba su ji, ba su kuma cutarwa, ba su amfanarwa. Kalu bal wajadna aba ana kadhalika ya faru, suka ce a mu dai haka muka iya mu nayi. Wato ma'ana wannan tambayar da kake masa ba shi ne amsa ba, bal ba haka bane. Wato ma'ana lalle ba batun suna ji ne ko suna cutarwa ko suna amfanarwa ba, haka dai muka girma muka ga ana iyayen mu haka muka same su suna yi. Saboda haka mu kuma kaga muka yi gado ne sai muka ci gaba irin abin da muka ga iyayen mu suna yi. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. To yace to ku ga ko kuma wannan afara'aytum ana kaman kan faɗe shi ne don kana son mutum ya saurare ka. Wato kamar abin da yake ce musu shine ku saurara, wato sai aka ce ku gaya mini, ku gaya mini, ku gaya mini, wato ku don ku sani, ma'ana jawo hankali duk mutum ya ji abin da zaka ce. Ya ce ku don ku sani abin nan da kuke bauta ma ku da iyayenku na tunda magabata, to maƙiyana ne, ba na bautansu, ba na bautawa kowa sai rabbal alamin, ubangijin halitta baki ɗaya. Allazi khalaqani fa huwa yahdini, wanda shi ya halicce ni shi ke shiryar da ni. Wallazi huwa yut'imuni wa yasqini, wanda kuma shi ke ciyar da ni ke shayar da ni. Wa idza maridtu fa huwa yashfini, in nayi rashin lafiya shi ke warkar da ni. Wallazi yumituni thumma yuhyini, shine kuma yake matar da ni ke raya ni. Wallazi anma an yaghfira li khati'ati yawm ad-din, wanda kuma shi nake sa tsammani nake fata ya gafarta mini laifuffuka na a ranar hisabi, ranar kiyama. To kaga mai amfanarwa kenan, mai tunkuɗa cuta ko wanda ke ji kuma in an roƙe shi, wanda in an roƙe shi yana ji sannan kuma yana amfanarwa. Bilhasil ma shi ya halicce ni, shi kuma ya halicci dukkanin halitta, sannan kuma shi ne yake ciyar da ni ya shayar da ni. In na yi rashin lafiya shi ke warkar da ni, kuma shi zai ɗauki raina a yayin mutuwa kuma ya sake raya, kuma shi nake fatan in sami rahamarsa gobe kiyama. To kaga wanda ya cancanci bauta ke wayannan wayanda kuke bauta nan ba za ku raya ko ɗaya daga cikin wayannan da zuwa gare su ba. Alal misali za a ce musu to su suka halitta, me ya amsa? Za su ce a suna ba suna ciyar da kai su shayar da kai ta ina, to kuma suna warkar da kai. Bilhasil ma su ɗawainiya ne gumakan su mutanen da suke bautan gumakan su suka yi gumakan. In ma sun ce sun gada ne kakanninsu da suke yi, su kakannin suka sassaka gunkin, suna ganin an yi su ne da dutse ko da katakai, kuma har ma wai akan musu wanka, za a yi musu ado, har ma akan yi bikin yin ma gunki wanka, a samu turaruka masu tsada a dinga a shashafe shi. Sannan kuma a wannan bai san muna karatu ba. A su suke ɗaukar ɗawainiyan gumaka ta wajen su suke musu wanka, su sa musu ado, suka musu ado na zinare da azurfa su gyaggyara, su sa turaruka, su zo su kuma su yi ta roƙo su tafi. Hujjansu haka suka gada. To shi abin da kake na gado za ka yi ne kawai saboda mujarradin gado ɗin. Ya kamata ya zama su iyayen naka da suke su yana amfanin su ne, kai ma kaga amfanin sa kai, ba mujarradin kawai haka suke ba sai kuma ku zo yanzu hujjar su kenan.
Wato tunda iyayensu sun yi wannan, to sun riƙe abin da iyayen suka yi akan daidai ne. Ai ba ta kan kwali ne kawai kai shi kenan, bace kawai na da ainihi. Sun riƙe abin da iyayen suka yi a matsayin daidai ne, kuma in mutum ya zo ya ce ba daidai ba ne, sai su ce ka kana nufin iyayenmu sun yi kuskure kenan, kana nufin kaman su wane da wane, yanzu kana nufin ka ce babanka ya yi ba daidai ba kenan. To dun kar ka ce babanka bai daidai ba, sai ka ci gaba akan abin da babanka yake yi wanda ba daidai ba ne, amma dai kuma baka so ka ce yana ba. To shi kuma ɗanka in ya zo mai zai sai irin wanda kake, to kai ma mai yasa kake yi? Me yasa kake? Babanka ne yayi, amma baka ga amfani abin da yake ba, amma dai baka son ka ce babanka yayi kuskure. To shi kuma ɗanka zai so ya ce ka yi kuskure, to shi ma sai yi a tambaye shi ya ce mene haka ba ubansa yake. Ƙarshe sai a koma ba hujja ga yin wannan abin, alhali Allah ta'ala ya baka hankali. Shi yasa ake tambayar su, to da amfani ne ko yana mallaka ka muku amfana ko cuta? Suka ce a. To sai kuma Annabi Ibrahim ya addu'a ya ce rabbi habli hukuman wa alhiqni bis salihin, Allah ka bani hukunci, ma'ana ilmi na hukumce hukumce, kuma ka riskar da ni da mutanen kirki, yawa da ya zama aiki na irin na mutanen kirki ne, wato ka sanar da ni ilimi na menene daidai meye ba daidai ba, kuma ka kimsa mini in yi daidai din, in kauce yin ba daidai din ba, sannan kuma kai man sakamako a kai irin sakamakon da kake mutanen kirki akan kyakkyawan aikin. Waj'al li lisana sidqin fil akhirin, kuma ka sanya mini kyakkyawan ambato a na ƙarshe, a yan baya, nan gaba kuma ya zama bayan bani ya zama za a yaba mini, kamar yadda kaga yanzu gashi Allah ta'ala ya saukar da Alƙur'ani, ya ambaci Ibrahim, ya yabi Ibrahim da kalmomin yabo daban-daban, ya ba shi lambobin girma, ya kira shi Halil, ya kira shi Halim, ya kira shi Hawwa, ya kira shi Umma, ya kira shi abu da dama, duk an yabi Allah ta'ala ya bi Ibrahim. Kaga yana cikin yadda ya bar masa kyakkyawan ambato, duk al'umman duniya yanzu suna yaban Ibrahim, Yahudu da Nasara duk suna yaban Ibrahim. To ballantana musulmi wanda su ne suke bin addininsa sahihi. Shine ka sa min kyakkyawan ambato a yan baya, wato daga baya riƙa ambato na. Waj'alni min warasati jannati na'im, ka sa ni kuma cikin magada aljannan ni'ima. Waghfir li abi innahu kana min ad-dhalin, ka gafarta ma babana dan ya zama cikin batattu. Shi babansa Azar, wanda muka ce lalle ba mahaifinsa ba ne, amma a hannunsa ya girma. Shi an ce shi baban nasa yana son saka gumaka ne, to har ma yakan ba Ibrahim ya je talla, ya je tallan gumakan, shi kuma sai ya riƙa cewa wa zai sai abin da zai cuce shi ba zai amfane shi ba, wa zai cuci abin da ke cutarwa baya amfanarwa, sai ya zama ba mai saye, kullum sai ya kwanta. To kuma sai mutane suna mamaki, ya ce to gunki rana ya yi, bari in kai ku ku sha ruwa, sai ya je to ga ruwa, to ku sha mana, sai ya riƙe kan ya dungula ci to ku sha ruwa. Sai mutum yana da ƙoƙarin nuna mutane wannan lalle bai da wani amfani. To har ma wata rana ya ce baban nasa ya ce masa yanzu ya kai shekarun da ya cancanci ya zaɓi Ubangiji, kamar yadda a wajen mu in ka balaga sallah ta hau kanka, sannan kuma a wajen mu zaka zaɓi mujtahidin da zaka yi takalidi da shi in ka balaga. In yaro ya balaga ko yarinya ta balaga, ce to yanzu lokaci kun isa a kallafa maku abu, saboda haka yanzu dole a gagga musu abin da ya hau kansu na shari'a, sannan kuma a taimaka musu wajen zaɓen mujtahidi da za su yi takalidi da shi, sannan su hukumce hukumcen shari'a bisa dacewan ijtihadodin wannan mujtahidi din. To har ma akan yi bikin cikan yara shekarun takalifi.
Yin a tattara su a yi sallah raka'a biyu tare da su, a kuma su jawabi. To irin wannan ne a masu bautan gumaka, baban Ibrahim ya ce ka yanzu ka kai mai gidanin ka zaɓi Ubangiji, kuma gashi lokacin shekara shekara sukan yi bukukuwan idin su na gumaka. Ya ce to wannan shekaran lazim za ka zaɓi Ubangiji da za ka bauta ma. To dama mun aka kai mutum ga gumakan da yara nan sai ya zaɓi Ubangijinsa. To kowane Ubangiji da abin da yake ci, ko da yake shi baya ci, amma dai lazim ne kai ka yanka wannan abin ka kai tuwo ɗin nan wurin. Akwai gunkin da ke cin kaza, akwai yadda ke cin akuya. To ainihin idan ka zaɓi gunki mai ci akuya, sai ka samu akuya, ko ka siyo a kasuwa, ko kuma ta wata hanya ne ka samu akuyanka. To sai ka yanka mashi, ka je ka kai ai abinci, kuma shikenan sai a ce ya sa albarka, daga baka kwashe kayanka ka je ka ci kayanka. To in shekara ta cika ana yin wannan, sai aka ce mai Ibrahim wannan shekaran da zai zaɓi Ubangiji. Shine wannan lokacin da bai tafi ɗin nan bai ya samu ya je rugurguza musu gumakan nasu. Wala tuhzini yawma yub'athun, kar ka kunyata ni a yayin da za a tashe su, ma'ana ta da mutane wa cikin jimlar su hadda wa'annan masu bautan gumaka din kenan. Karka kunyata ni a ran nan wanda za a tashe mutane daga matattu. Yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya ko ‘ya'ya ba su amfanarwa, domin a nan dukiya da ‘ya'ya suna iya amfanar ka, amma a lahira ba abin da wannan ba zai amfane ka ba, za ka ce kana da ‘ya'ya ko kana da dukiya. Illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo wa Allah da zuciya mai kakkiya, mai wadda ta miƙa wuya kenan, wanda ta sallama. Sallaman mai zuciya ita ce wadda ta sallama ga Allah, ta bi abin da Allah ke so kenan. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin, a kusanto da aljanna ga masu takawa, sannan ga su gata ana jira a gama hisabi su shiga. Wa burzatil jahimu lil gawin, a bijiro da gidan wuta kuma ga batattu halakakku, a bijiro da ita. Kaga uzlifa ita aljanna an kusanto da ita ga masu takawa. Ainihin ana cewa ma wanda kafin su kasun yan aljanna su shiga aljanna kofofin a buɗe ne, su ko wuta ko yan wuta su shiga wuta, to dama kofan a rufe ne, sai sun zo gab da za su shiga sannan sai a buɗa a ingiza su. Wakila lahum aina ma kuntum ta'budun, a ce da su to ina abin da kuke bautawa din min dunillah, ba Allah ba. Hal yansurunakum aw yantasirun, to za su iya taimakon ku ko ma su taimaki kansu? Babu. Yau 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 gashi ga ku ga jahim, an ingiza ku, an bijiro da jahim din. Yana nan kuma yanzu a lokacin a tambaye su to ina abin da kuke bauta ma din, zai za su zai ba abin da kuke bauta ba Allah ba, zai za su iya tsamar da ku daga wannan wuta ɗin nan, ko su tsamar da kansu su? Ina abin da ba zai taimaki kansa ba zai taimake ka. Fa kubkibu fiha hum wal gawun, a ingiza su da fuskokinsu domin a kabbahu ala wajhihi kenan. Domin kamar da Allah ta yake cewa a tabara afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahada, mukibban ala wajhihi mai tafiya da fuskarsa. An tambaye manzo aka ce za a ce a tafiya da fuska, don an mun karanta bayan da ainihin aka ce za su tafiya ne da fuska zuwa wuta. Yace Allah da ya sa ya tafiyar da su da kafa shine kuma zai tafiyar da su da fuska. Wato mujrimi in ya taso ko kuma aka gama shi hisabi za shi wuta, to da fuska zai tafiya. To ya zai tafiya da fuska? Za a ɗage hannuwansa da ƙafafunsa zuwa sama, ya zama fuskan ne zai riƙa ɗagawa kuf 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 kuf, yana in ya buga fuskar sai kuma ya tsalle sake bugawa, kuma za ka ga sosai yana sauri kamar yadda mai tafiya da ƙafa zai. Sannan kuma duk yadda zai yi kuma ya tafiya da ƙafa ba zai yi mashi, domin a muzanta shi sai aka sa fuskansa ce ma za ta zama zai taka ƙasa da ita. To a kabbahu ala wajhi kenan. Kubkibu, to kubkibu ko kaga wannan ya nufin maimaitawa ne.
Takrar maimaita kokkofa sun da za ko ka ko da jin kokkof din na kaga da yawa abu mukibban a wala waje, to an kokkibu, an dinga tafi da su da fuskan su, wato suna kokkofa fuskan su kuf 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 kuf, suna tafiya da shi haka. Su kaga wannan tsallake da ake tafiya da ake ko tsalle, suna tsalle fuskan su da ƙasa, ya sake ɗagawa, ya sake daka a gaba, ya sake ɗagawa, ya sake ɗagawa, har su yi wuta. Haka za a ta yi da su, haka za a to ingiza su a wuta da fuskokinsu da su da duk halakakku ‘yan uwansu kenan, ma'ana wanda suka bautawa ba Allah ba. Wajunudu iblis ajma'un, wajunudu da kuma rundunonin iblis baki ɗaya, duk ranar duk a tattara su gaba ɗayansu a yi na wuta da su. To wannan yana ihtimalin cewa magana daga na Ibrahim ta zama ƙarshen magana, Allah ta'ala ya ƙarƙara magana da ya ci kasa, ko kuma yana iya hamlin cewa duk cikon maganar Ibrahim ne. Domin daga maganar Ibrahim za a lura inda yake cewa la tukhzini yawma yub'athu, kar ka kunyata ni. Kaga Ibrahim yake wannan magana ranar za a tashe su. To yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah bi qalbin salim. Hadda cikon magana, ci gaban magana Ibrahim ne ko Allah ne ke bayanin wannan rana, ko ba lura da maganar nan ba. Wato idan ya an ɗauke shi a cewa ci gaban magana Ibrahim ne, masha Allah, Allah ta'ala yana tunatar da waɗanda ake masu wa'azi da wannan alƙur'anin da wa'azin da ya tunatar da waɗanda suka yi imani da Ibrahim, da wanda ka Ibrahim ya yi musu wa'azi, kamar yadda Ibrahim ya yi wa'azi ga mutane suka ƙi su ji da shi, kuma gashi an ɗauko kalmomin Ibrahim ɗin ana yin wa'azi da shi. Duk kowanne bai ɓaci ba, yana iya zama daidai. Qalu wa hum fiha yahtasibun, suka ce a yadda suke husuma a cikin ta su yan wuta din kenan, sun shiga cikin wutan yanzu sai husuma da juna, sai zagin juna da fada. Hazan yan wuta in suka shiga sai dai ai ta faɗace faɗace, wayannan suna ai ta tsine tsine, wanda su tsine ma wayannan su ce su suka ja musu, su ma su tsine musu ce ko dai mun ja muku kuma kun ja ma kanku, domin mu batattu ne muka yi bata, ko kuma kuna son batan sai ku ga batan, amma ba muka batar da ku, ku ka batar da kawo kanku. Ce to ai da ba dun ku ko kuka fara bacewa ba da ba bace ba, sun ce wannan dai ku dai kuna neman kawo ku sa mana laifi ne, amma kuma ai kun san ba daidai ba ne, me yasa kuka yi? To ka gani, kaga nan dai ba wani wanda yake da hujjar da zai kuɓutar da kansa, har ma wasu riƙa cewa to a nunka masa azaba, sai ku ma a nunka muku. Sai Allah ta ce kowa da kullun da irin kowa yana da ninkinsa, sai dai ba ku sani ba ne. Kowa yana da batan laifin bace wanda yi da laifin waɗanda ya bata, ba tare da an kwaso laifuffukan su aka sa mishi ba. Yana da kamasho kan batar da kowa, akwai laifin bacewa da laifin batarwa, saboda haka kowannen sai yana da rabonsa na bata da batarwa. To yayin da suke husuma da juna a gidan wuta sai su ce tallahi in kunna lafi dalalin mubin iz nusawwikum bi rabbil alamin. Suna su ce wallahi mun zama cikin bata mabayyani yayin da muke daidaita ku da ubangijin tarikai. Yanzu ko muke ce muku kuma iyayen giji ne, mu ba ku matsayin da ya kamata mu ba Allah wanda ya halitta, alhali kuma halitta ne irin shi, amma wanda ba ƙaramin bata muka yi. To sun da shiga abin da suke bauta ma din shi ma gashi a wuta, kuma suna husuma. Kaga wannan yana nufin kenan waɗanda aka bautawa wanda za su a shiga wata tare da su su wane ne? Gumaka? A shi fa gungi ya ce a bauta mashi ne, ya masa na bauta mashi dutse ne ko katako, shi ba ruwan shi, bai masa abin da kake ba, shi ma halittan Allah ne ba shi. To ba shi ne da aka yi jahannama ana rigima da shi ba. Wanda ya ce a yi bauta, wanda duk ya ce a yi bauta aka yi, shi aka bautawa saboda umarninsa aka bi, ko ba lura ba. Saboda shi yasa bautan Allah ya zama bin umarnin Allah ne. Allah ne ce kai kaza, kai ka bauta masa ke. To idan kuma wani ne ya ce ka yi saɓanin na Allah, ba wani in ya ce maka kai kaza saɓanin na Allah kai, to shi ka bauta ma. Amma in wani ya ce maka yi kaza yadda Allah ya ce ka yi, in ka bi, in ka yi, wa ka bautawa? Allah.
Yawa, ba shi ba, saboda shi ya isa kamar annaba su isar da saƙon Allah ne cewa ai bauta. Saboda haka idan suka zo da umarni, su hujja ne ana abi umarnin su, su ce maka yi kaza ka yi, bar kaza ka bari. To saboda mene? Saboda Allah ya aiko su. Saboda haka in ka bi umarnin su, ka bi umarnin Allah ne. Amma in wani mutum ya zo ya ce maka yi kaza saɓanin na Allah kai, to shi ka bauta ba. Amma in kuma wani ne mai shiryatarwa ce maka, ba annabi ba, ko da wani mai shiryatarwa ya ce maka kai kaza wanda Allah ce kai, sai kai, ka bar kaza wanda Allah ce ka bari, ka bari, to ba shi ka bauta ba. Ko ba lura ba? Yawa, Allah ka bauta. Saboda kaga ashe waɗanda ake bautawa ɗin nan su ne wanda suka yi umarni da a saba ma Allah, suka yi umarni da a yi abin da Allah ya hana, suka yi umarni da a bar abin da Allah ya umarni, sai aka bi su. To in aka bi su, to sai a haɗu da su a wuta, da su da wanda suka bi su. To nan ne za su yi husuma, su ce kai, amma mun ɓace hanya yanzu, ku ɗin nan la wala qaddar ku da ku su ku muka gaide da ubangijin talikai ba, domin ubangijin talikai shi ke umarni da hani, ko kuka yi umarni da hani muka bi ku, amma mun ɓace. Wa ma adallana illa al-mujrimun, ba wanda suka batar da mu inda in ban da mujrimai. To kaga ya tabbata kenan su ne aka bauta ma kenan. Mujrimai su ne miyagu masu aikata munanan laifuka, jarima laifi kenan, jarima. Mujrimi shine mai aikata jarima, wanda ke keta dokokin Allah, abin da Allah ya ce ayi ya ƙi, wanda Allah ya hana yayi, wanda ke umarni da abotan abi ka'idan wani saɓani na Allah. To su irin waɗannan su ne suka batar da mu, wanda su suka ɓace suka ce mana ga abin da za a yi kenan. Fa ma lana min shafi'in wala sadiqin hamim. Yanzu ba mu da maceta, ba mu da aboki masoyi. Yanzu ba wa'in za su cece mu da cikin wannan zo su ceto wa'annan sun da ceto yana iwa ne ga wanda ya bautawa Allah. In mutum ya mutu da yana mai imani da Allah, yana bai bauta ma waninsa ba, to laifuffuka na iya kai shi wuta, amma yana iya samun masu ceto. To shi ko wannan da ya bauta ma wani Allah, shi ba mai ceto gare shi. Ko kuma wani aboki masoyi, domin aboki masoyi shi ne wanda za a haɗu a gidan aljanna. Al-akhillahu yawma idhin ba'dhum li ba'din aduww illa al-muttaqin. Masoya a nan duniya, abokanan juna a nan duniya, a lahira makiya juna ne, sai masu takawa. Saboda soyayya akan saba ma Allah sai zama kiyaya gobe kiyama, sai zama ba ta bai da masoyi, saboda wanda yake so abokin gabansa ne, tsakanin su da masoyinsa sai tsinuwa da zagi da zargin juna. To nan ba su da masoyin da zai ji tausayin su ya tsamar da su. Falau anna lana karratan fa nakuna min almu'minin. Ina ma muna da wani sabon juyi, wata dama da kenan za a ba mu kenan a sake dawa a doron ƙasa a rayu, sai mu zama cikin mu'mini. Wato suna wata suke wannan magana, ina ma za a sake wani juyi, wato wani juyin da za a ce to yanzu ku koma doron ƙasa ku sake rayuwa, sai yanzu kuma to yanzu sai a sake gwada ku. To in ku za a sake samun wannan sabon sauyin, za mu zama mu'mini. To shi ko wannan juyin da aka baka, wannan damar da kake da, in ka lura da kyau, damar nan da kake da ita ta zama a doron ƙasa, ka amfana da waɗanda suka gabace ka, domin kai ɗa ne ga wajen waɗansu. Ko baka lura da ka fito a wani zamani ka zama kana da tushe kai reshe ba, ka zama kana da asali, ka amfana da abin da na farko suka yi suka gabata, kanku da mutane suka yi zamani da kai. A duk a yanda kake da rai, kai mabukaci ne ga abin da ke samamme a zamaninka. Kowane zamani da irin yanayinsa. Da ainihin Allah ya ga dama, da sai ya zubo da mu duk gaba ɗaya a doron ƙasa, sai bai haka nan ba, sai muna zuwa ƙarni bayan ƙarni, wasu ya faru ku daga tsatson wasu, ko kuma ya faru wasu daga tsatson ku, kowa ne nasu zamanin ya wuce. To yanzu ya za a dawo da zamanin ka kai? Zai yiwu? In za a dawo da zamanin ka, sai dai in za a dawo da duk zamuna, sai an sake dawowa da Adam doron ƙasa, an sake Maimaita duk abin da aka yi, duk yanayin komai ya zama kamar yadda yake, sannan jarabawan ka za ta zo. Kawai da an jaraba ka da naka daidai wannan lokacin ka ne, to ya riga ya wuce. Ga wani akan kaga suna neman abin da ba zai yiwu ba ne. Yawa, abin da ba zai yiwu ba ne, kamar ko a nan doron ƙasa ne, ainihin ka tsufa ba kai karatu ba, ka ce ina ma za a koma da kai yaro ka je firamare, to sai a koma da kai, zai yiwu? Ai an gama shi kenan. Ko da ke suna ba ku labarin kisan wata tsohuwa da ta dawo budurwa, sai ta je sakandare, ita ta sami dama ko ba sauran ba, amma wannan irin daman nadiran ne ake samun shi, sai wata mu'jiza. Amma ban haka ba a saba ana yi ba, ainihin an wuce mataki a koma gare shi, ya wuce ya tafi kenan. Saboda haka to ballantana shi in aka je lahira yiwuwan fa a dawo ba zai yi. Saboda mene? A dawo ira ita kanta ƙasar da aka rayu a kanta amma baje ta ba ta, an kece sama, an runtumo da taurari da rana da wata, an mutsutsuka su, an baje komi. Saboda haka yanzu ba dama a koma, ba zai yiwu ba. Yanzu suna burin abin da ba zai samu ba ne. Yawa. Ka san ko wannan ainihin shine hasara babba. Ka san yanzu in mutum ya shiga wani hali a rayuwar duniyar nan, yana iya yin nadama na halin da ya shiga, har ya ƙoƙarin tadaruk, ko da ko abin yayi fauti. Alal misali, mutum da gemu bai karatu ba, ya ɗauki littattafai yanzu ya fara, ya ce ya za a yi, ce sai ya yi karatu, zai yiwu? Za mu ce eh, zuwa wani gwargwado, zuwa wani gwargwado zai yiwu, amma akwai abin da ba zai yiwu ba. Kamar alal misali ce yana son ya karatun nan ne, sannan kuma sai ya zama professor, sai mu ci sai a ce wannan kai dai ka taba abin da zaka iya karantawa dai. Bai san baki ba, amma zai fara karatu, amma yana neman ya zama malam. Kaga za a yi cewa ba zai yi ba kai dai, amma kana iya san dan daidai gwargwado abin, akalla zai iya tadaruk din wani abu in bai riski komai ba. Ma la yudraku kulluhu fala yutraku kulluhu. Karin magana cewa abin da ba za a iya riskan shi duk cikansa ba, ba za a bar shi duk cikan shi ba, ko da dan wani abu aya ga. To amma komowa duniya ga wanda ya shiga wuta ba fa zai yi ba ne. Ko dan ɓangare nashi ba zai samu ba. Kaga wannan shine babban hasara, hasarar da ba za ka ba yadda ba kan da za ka yi. Ba nadama ne da kake iya samun wani abu, an riga an gama. To kuma inda a ce a wannan halin wani zai ji tausayin ka a cikin wannan hali, ya ce to gashi nan, gashi mutum ya shiga, gashi nan ka shiga wuta, gashi kuma ba halin fita. Sai a samu sai a ce kai, wani ji tausayin ka ya ce abokina ne kuwa, ina ta ƙoƙarin ya musulunta, ya ƙi musulunta, na ina yi aikin kirki ya ƙi, bari in je tsamo shi. To kan mai suka ce da bakunan su, fa malana min shafi'i wala sadiqin hamim. Kai Allah sauƙi, Allah ke shi wannan tabewa. Wannan shine hasara mabayyani wanda ba fata tsam, ba fata, kuma ba za a mutu ba ballanta na ahuda, an dawo kenan dindindin. Shi yasa kaga Allah ta'ala mai tausayi sai duka saurara ma mutum, ba a mashi gaggawa, sai kaga har yana barna irin na Fir'auna, amma na ƙyale shi, saboda in aka je wuta an gama, an gama shi kenan, kuma an zo ƙarshe. To suna burin ina ma za su sami karra juyi, falau anna lana karratan fa nakuna minal mu'minin. Ina ba wannan karra. Inna fi dhalika la aya, wannan ai sai zama aya. Wace aya kuma kake nema? Wa ma kana aktharuhum mu'minin. Duk daga irin wannan aya, duk daga irin wa'azin da ake, amma duk da yawan su mutane ba masu imani ba ne. A mutum ana kiran ka akan cewa in fa kai sake ka mutu an gama, babu dama ta biyu, dama ƙwara ɗaya ce raka. In fa ka mutu shikenan an gama, ba sauran dama. Ba irin yadda kan yi a jaraba a makaranta, mutum bai ci ba ya sake ɗaukan wata jaraba, ko ta kila ya sake ci, ko a maimaita shekara. To wannan ba a maimaita, an aka gama rayuwa an gama. To wannan bai sheka aya ba, mai kuma kake nema? Sai ka je wannan lahiran kai nadama. Amma da yawan mutane ba su imani. Wa inna rabbaka lahuwal azizul ghafur, lahuwal azizur rahim. Kuma Ubangijinka shine buwayi mai rahama. Wannan ya gabata cewa Allah ta'ala bayan ya nuna shi mai iko ne kan komi, sai ya gwama shi kuma da rahamarsa. Duk da shi mai iko ne kan komi, amma kuma shi mai rahama ne, ba mai gaggawan hukuma ba. Saboda haka duk wanda ya tuba ya koma tafarki shikenan. To Za mu iya ƙara karatun da ko? Kazzabar qaumu Nuhin al-mursalin, mutanen Nuhu su ma sun ƙaryata manzanni kamar yadda mutanen Musa, Fir'auna da jama'ansa kenan, suka ƙaryata Musa, kamar yadda mutanen Ibrahim suka ƙaryata Ibrahim. Yawa, to kaga nan karanta masa labarin Ibrahim yana da muhimmanci saboda su suna rayawan su ƴaƴan Ibrahim ne kuma suna tankaho da shi. To ga Ibrahim din, kun ga shi da mutanensa ya kira su ne suka ƙi su. Ba a ba da kisan labarin yadda aka yi da mutanen Ibrahim kamar yadda aka ba da na Musa ba, amma shi ma shigen su ɗaya. Bayan duk wa'azin nan na Ibrahim, me suka yi masa? Sai suka ce ka gaskiyanka Ibrahim, suka imani da shi. Sai suka ce ainihin wannan mutum ya kafa masu hujjoji tun ba ma da ya sare gumakan nan nasu ba. Suka ga cewa ainihin wannan in aka ƙyale shi, hujjar da yake kafa ƙarshen ta, yadda Fir'auna ya ga cewa in ba ya ɗauki mataki ba duk kowa duk jama'a za su bi Musa. To shi ma mutanen Ibrahim suka ga cewa ainihin in ba sun ɗauki mataki sun kawar da Ibrahim ba, duk jama'a za su bi Ibrahim. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Suka ce ku kona shi ne, ku taimaki iyayen gijin ku, ku ƙwace su in ku dai ku in kuna son ku yi. In dai za ku ba wani abin da za ku yi in ba an kona Ibrahim da akan kidan mutane aka tara wuta aka wurga Ibrahim. Kaga in ya ƙone kurmus sai mutane ce ah, sai ce to wa ga wanda zai sake cewa gunki ba Ubangiji ba ne. To kaga wa zai dawo ya da kuma, saboda hukuncin kona mutum da wuta ne idan ya ƙibin addinin gargajiya. To sai ko Allah ya tsamar da Ibrahim kamar yadda ya tsamar da Musa da jama'ansa daga ruwa. Sai aka ce a fara maka da Adam, kama Nuhu ya zo tun kafin Ibrahim ne, amma dai wannan da duke darussa ake ba labari ba, ba ana ba da tarihi ne ba. Ballantana ka ce a fara maka da Adam, kama kama a zo Nuhu, a zo Ibrahim, a zo Musa da sauransu ba. A sai kawai ana darasin da ke cikin abin magabata ake kawo. Saboda haka sai ma aka ba da misalin Musa da farko, sannan aka ba da na Ibrahim, sannan kuma kaga yanzu ana batun Nuhu. So su ma mutanen Nuhu sun ƙaryata manzanni. A bisa gaskiya manzon da suka ƙaryata guda ɗaya ne, shine manzon su. To amma sai aka ce sun ƙaryata manzanni saboda su manzanni duk saƙon su guda ɗaya ne. Tun daga Adamun su har ya zuwa manzon rahama na ƙarshe sallallahu alaihi wa sallam, saƙon su ɗaya ne. Saboda haka duk wanda ya ƙaryata ɗayan su ya ƙaryata su duk cikan su. Ƙaryata manzo ɗaya yana daidai da ƙaryata dukkanin manzanni ne. Saboda haka ba zai yi ma ka imani da wani manzo ka ƙaryata wani ba. In ka ce wannan ka imani da shi, wancan baka imani da shi ba, zai yi ba. In ka ƙaryata manzo ɗaya ka ƙaryata duka. To mutanen Nuhu sun ƙaryata manzanni. Idh qala lakum akhukum Nuhun ala tattaqun. Kaga ya yoshi suka ƙaryata manzanni yayin da dan uwansu Nuhu ya ce musu ba kwaji tsoron Allah ba. Dan uwansu a ma'anan dan uwansu a jini, tun daga cikin jama'an su yake, cikin mutanen su ne aka turo ɗaya daga cikin su. Saboda haka shi dan uwansu ne a nasaba, ba dan uwansu a aqida ba, tun da yake su sun ƙi tsoron Allah sai yake kiransu. Yace ba kwa ji tsoron Allah ba, inni lakum rasulun amin, ni manzo ne gare ku amintacce. Fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah ku yi mini da'a ku bi ni. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, ba ni kuma tambayan ku lada akan isar da saƙon ba nace ku biya ni ba ne. In ajra illa ala rabbil alamin, lada na yana ga ubangijin talikai wannan da ya aiko ni. Fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah, ku yi man da'a ku bi ni akan abin da nake ce muku, abin da nake umurtan ku da shi ku yi, da wanda nake hana ku. In kun man da'a kun yi wa Allah ne. Qalu anu'minu laka wa tabaka arzalun, suka ce yanzu za mu imani da kai alhali waɗanda ba a bakin komi ne ba ma suka bi ka, talakawa wanda suke ba masu manya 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 mukami ba, ba manya manyan attajiran gari da manya manyan masu manyan mukamai ba su suka bi ka ba. Lokacin da Ibrahim ya zo yana da'awa yana faɗan gaskiya ɗin nan, jama'a suna ji, sai ya zama raunanan mutane suka bi shi. Raunana a mallakan abin duniya da mukami da mallakan abin duniya, ba raunana a hankali ba, ko ba lura ba. Saboda su sun ga lahiran su ta fiye musu duniyan nan, suka ji gaskiya suka bi su. Ko ainihin sai suna ganin cewa to ai su ba manya ba ne, wato suna ganin girma yana a mukami ne da mallakan abin duniya. Kai ne me Wato me mukamin ka kenan, kuma me kake da shi? To wannan shine mutum a wajen mutane. Yawa. To sun suka ce to yau za mu zo mu bi ka, alhali kuma wanda suke tare da kai ma ba manyan mutane ba ne. Kaga idan mun ga yana mun koma mun zama kawai ainihin mutane adiyai ba na musamman ba. Da a ce lokacin da kake da awa nan sai manya-manyan mutane, manyan attajirai, manyan masu riƙe da mukamai, duk su aka ga su suke bai da kai, an sa abin naka lalle ba ƙaramin ƙarfi kake da shi ba, saboda kana tare da masu ƙarfi. To sai ya zama wanda ba su da ƙarfi, rauna nan mutane su suka bi ka, sannan mu zo mu bi ka mu kuma. Wannan mantikin mutanen Nuhu, kayo kace mutanen nan kansu bai waye ba, mutanen da kaga sai kila kaga hoton wannan, amma ka lura da mutum ya har yanzu mantikin shi kenan. Ko akwai bambanci ne yanzu? Yanzu ta ina mutane suna ganin ɗaukaka a ina take? Kai ne mene? Me mukamin ka? In a Najeriya ne kai general ne, general kuma ka saci dukiyar al'umma, to kai babba ne. General ka kwashe dukiyar mutane kuma gashi, to kai babba ke a Najeriya, kana da babban mukami kuma ga dukiya. Amma idan kana faɗan gaskiya, ko kai mai riƙe da mutuncinka ne, ko kai mai hau ce me shi a ce me mukamin sa, a ce ai bai da mukami, hau ba kowa ne ba shi. Sai in ya zama mai babban mukami da dukiya, yawwa, to shine mutum. To idan aka ce suwa suke tare da shi, aka ce ai manya-manyan hamshakan masu kuɗin ƙasan da manya-manyan masu mukamai na ƙasar nan duk tare da shi suke, zaka ce kai kai a ce abin nan sai ƙarfi. Kun ga mantikin mutanen Nuhu ne ko ba lura ba? Eh, mantikin su ga mutane kan su ɗauka ɗaukaka tana tare da mukami da mallaka abin duniya ne, ba a nan take ba. Kala wa ma ilmi bima kanu ya'malu, nace ba ni ban da ilmi dan da dangane da ban san abin da yake asiri ba dangane da abin da mutanen nan suke aikatawa, wanda kuke ce masa arzalo na din. Nan mai shirin ya ce to me yasa za a ce masa arzalo, wato wanda suke domin ya ce li annahum yuzlamuna wa la yazlimu, yawa don ana zaluntar su ba su zalunci. Yawa in ka zama babban azzalumi ana zalunci tare da kai, to kai ne babba. Amma kana ana zaluntan ka ba karama ba, to kai ba kowa ba, kaskantacce ne. Wala annahum ya'kuluna min kaddil yamini wala yanhabu. Wurin su kuma suna ci daga aikin hannunsu, suna sana'o'insu, suna samun abincinsu, kuma ba su sata dukiyar mutane, ba su amana su ci, da sauransu da sauransu. Ya ce ainihin nan ya kawo ce ainihin wasu philosophers, za an jingina ma philosophers ne wannan ra'ayi na cewa ainihin aikin hannu bai dace da ‘ya'ya ba, wato ya dace da bayi ne. Ya kamata a ce aiki na hankali shine wanda ya dace da, amma yana ganin wannan abin da yake faɗi bai dace da wannan fassarar wannan ba, domin shi abin da su suke nufi a nan ba ana batun kana sana'an hannu ne ba. Na galiban mutane da sukan zama wanda ake sukan zauna su ci halallin su, wasu sukan yi noma, wasu su yi saƙa, wasu su yi sassaƙa da gini da sauransu. Amma tana iya ma mutum ya zama ko yana koyarwa ne, yana malamin makaranta ko a firamare ko abin da ya kama da haka nan, shi ma dai yana aiki da hankalinsa ne, ko kuma yana da wata fasaha da Allah ya bashi. Amma dai almuhim shine a nazarin ƙasa na mutane, su suna ganin cewa in kana da babban mukami, kana dukiyoyin jama'a na zuwa wajenka, kana cin amanoni, kana ba da tsoro, duk wanda ya tsaya hanyar ka kana kawar da shi, ana jin tsoron ka, sai a ce kai babba ne. Kowa lura. Saboda haka suka fahimci girma na matsayi ne. Amma idan ya zama na koda ainihin ka riƙe babban mukami amma sai zama baka zalunci, to lalle mutane ba su same ba, ba su baka da matsayi a al'umma irin wannan, a girmama ka akan kyakkyawan ɗabi'a, ko da ko kana da matsayi, sai a riga ganin cewa in wurin wa'annan ne, sai an koda za a samu wani waziri cikin wazirorin hukumar lokacin ya bi Nu alayhi salam, Sai su ce ai dama ba kowan kowa ne ba shi, ko ba lura ba, dama ai kaga bai shi bai da komi ba, shi yasa ma ya tsiya ce, don shi kullum sai riƙa cewa abu kaza bai daidai ba. To shi ne yake ba ni da ilimi dangane da abin da ya ɓuya, wato ni abin da ya haɗa ni da su shine imani, ba wai mutum kai menene kake ba. Mun haɗu ma a wajen bautan Allah, a matsayin mun haɗu ne a matsayin mu bayan Allah, ba mun haɗu ne a matsayin cewa kai me kake yi ba, me sana'anka da kake yi ba. A ce ainihin wannan yana kira ne, ko yana saƙa ne, ko yana sassaƙa ne, ko wannan yana sai da gurasa ne, ko wannan yana sai da naman miya ne, ko wannan ba shi ne dame ba. Mu abin da in muka haɗu a masallaci sunan mu mene? Bayan Allah. In muna karatu muna faɗin ga abin da ya kamata mutum ya aikata ga wanda bai kamata, muna yi a matsayin bayan Allah ne, abin da Allah ya umarni a yi a yi, wanda ya ce a bari a bari. Amma kai ne wane, me kake da shi, ba shi ne a hamba a wurina. Su ku a wurin su wannan suna ganin in dai haka nan ne, tun da dai wanda suka taru sunan su a wurin mu talakawa, sunan mu a wurin mu wanda ba a bakin komai ba, sunan su a wurin mu kwashe kwara. In hisabuhum illa ala rabbi law tash'urun. To hisabin sa na wajen Ubangiji na ne in kun sani, wato kenan abin da suke aikatawa Allah ya sani, kuma shi zai sakauta wasu. Wa ma ana bi tsaril mu'minin, ko ba mai koran mu'mini ba ne. To ko ba ga maka bayan nuna mai su manya sun ji kiran Annabi Nuh, amma kuma suna ganin bai dace su zo su zauna kafaɗa ta kafaɗa da ƙananan mutane ba. Wanda Allah ma kila wani lokacin har da bayi, shi mai gida wanda zai sai wanda ainihin kila ainihin sai ya hau araba, wanda keken doki da dawakai su ɗauke shi ana masa fifita, yana wani takawa fito sai gabawa, sai a ce mashi to ina wurin da zai zo, sai a ce mashi ka ga wuri na kowa a nan wurin a ƙasa yake zama, sai ce na kujerar musamman irin ta manya, a ce anan da ya ba wani kujerar, wannan sunan mu bayan Allah nan masallaci ne kawai, samu wuri ka zama. Sai ce a wannan ba zai ba, sai dai ko zai zauna din amma a kori wa'yancan talakawa, sai ya zo ya zauna inda ya dace da shi, ba kowa kusa da shi. Wato kenan kaga wa ma ana bi tsadar mu'mini ba mai koran mu'mini ba ne, yana nufin an ce ma Nuhu wa'annan talakawan da ka tattara wanda ba a bakin komai ba suke, to ka kore su, mu manya sai mu zo. Yawa ka wanda ishigen irin wannan sun gaya ma wannan manzo sallallahu alaihi wa sallam, suna mashi mutane suke tare kai mutane irin su Ammar, su Suhaib, su Bilal, su ko dattawan Quraysh manya, wasu za su ka faɗa da irin su ba, ballantana ma oi Umayya bin Khalaf wanda shine mai gidan Bilal ba ya ta'azarta shi. To sai kuma yanzu ya zo in an zo in abin Umayya ya musulunta ne, Umayya bin Khalaf in abin ya musulunta ne, in ya zo ya zauna a wajen Annabi, to da tsakanin shi da Bilal waye babba? Waye babba? Bilal ya fi shi, tunda shi Bilal ya riga shi imani, ya imani ya sha wahala. To in ya zo ya zai ga cewa to ai shi da bawansa ne, ya za a yi kuma yanzu a shi ya fi shi? Ballantana ma kila ma ya tunanin to ai shi balarabe ne, wannan kuma ba Afirke ne, bakin mutum ba Habashi, kuma yawa ya zan ce to banda wannan kuma shi kuma ɗa ne, wannan ko bawa ne, ballantana ba ma na gidansu. Saboda haka shi ke yadda ke hange abin daban ne. Shi ko manzo Allah wa yana hange abin ta wani fuska ne, duk cikan mutane bayan Allah, inda wani bai fi da wani ba sai da takawa. Kaga yan takawa ne, kaga shi tun da Bilal ya riga su imani, ya sha wahala a tafarkin Allah, shi ke gaba. Kaga anan ne Umar ya zaci har abada sai dai mutu, sai dai mutu. To shi irin wannan ne kaga suka nemi Nuhu da yayi cewa sai ya kori wa'annan wa'anda suke ganin su ba a matsayin komi ba. In ana illa nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne mai bayyana gargaɗi, ba mai tsarin hukunci waye babbai matso wancan baka da komai tafi, ba haka ba, wannan ba irin nake kina. Ni a wurina da kowa da kowa da ka gani duk cikan su a wurina bayan Allah ne, Allah ya aike ya halicce su, ya san dora su a doron kasa, ni kuma ya aiko ni in ga masu sako. Saboda haka a wurina duk cikan su ɗaya. Qalu la in lam tantahi ya Nuhu la takunanna min al marjumin. Suka ce to ya Nuhu in baka daina wannan ba, wato wannan kaga yanzu shi Nuhu yana da'awan daidaito kenan, yana da'awan adalci.
Tsakanin masu iko da marasa iko, tsakanin masu da shi da waɗanda ba su da shi, ya ce duk daidai ake, bayan Allah ne. Su kuma a ganin su wannan ba zai karɓa ba, domin in suka karɓa su sun ɗauki walakanci kenan, sun bar matsayin su na manya. Saboda haka suka ce to Nuhu, in dai baka daina wannan irin kira naka ba, domin hujjar ta ba ta karɓa, ba ta karɓo su ba, sai dai ka tsaya a abin da aka gada. Babba sunan shi babba, wanda yake ba babba ba sunan shi ba babba, kowa ya tsaya a matsayinsa. Wayannan manyan mutane ne suke da iko, su gaba da ikon su. To in aka tafi abin da aka gada iyaye da kakanni, in wannan kake da'awa kake neman kai maka a buɗa maka ka shigo ajin manya, in kana da abin da ya cancanci a buɗa maka ka shigo, sai ka shigo. Ko ba lura ba, ka san kana son ka shigo kulub ɗin manya, aka shafa aka kai maka da kuɗi, sai a ce to ka shigo a buɗa maka a yi da kai, a biya da kai. Amma ka zo ka ce wai duk gaba ɗaya tattaru a zama abu guda, kowa da kowa sunan mu bayan Allah, ba wani bambanci, wannan ba zai karɓo. Sai ne suka ce, suka yi barazana gano, in baka bari ba, baka bar wannan da'awa ba, to la takunanna minal marjumin, zaka zama cikin jefa ko za mu jefe ka. Wato wannan hujjar ta fi ƙarfin su, saboda haka sai suka fito da barazana. Wato kullum mukan ce ainihin makami ya in ana ma'arka ya kamata a yi amfani da makami iri ɗaya. Kullum ana aka fito za a kwama, to a fito da makami iri ɗaya. Idan mutum kaga ya dage dan tsaye haka, ya bulbula, yana dunkula hannu, me ya kamata ka yi kai ma? Kai ma ka zage nan tsaye ka dunkula hannu. To dan me za a yi ke? In ka ya ɗaura ɗamara, ka ɗaura ɗamara. To hatta ma in nushi yayi, to kar ka taɗe masa ƙafa, sai dai in ya ce kokawa, in ya ce kokawa to ai kokawa, banda nushi. In kuma nushi ne ai nushi. To mutum ya kaga ya dage ran ya ce ni kake yayi haka, sai kai ka je ka ɗauko wuka, yayi daidai? Tun da shi bai ɗauko wuka ba, in ko ya ɗauko wuka sai ka ɗauko wuka, tun da wuka da wuka ne. To sai ya magana ya ce wannan abin da ake ba daidai ba ne, bai kamata a yi kaza ba. Kawai sai ka ce kawo bindiga, ɗan bara mashi harsashi. Haba mahaukaci, shi ya yi magana ne, kai ma kai maganan mana. Ya kawo hujja ne, ka kawo hujja, ina mai nan matsayin bindiga nan. To kullum kaga ya kamata in an yi rigima, in ya ɗauka makami sai ka ɗauka makami, in ko ya magana kai ma kai magana mana. To ka san su annaba magana suke, ko an ce muku suna ɗauko bindiga ne, sukan ɗauko makami ne? Ba harshen su shine makami, sai su yi magana sai a ji ta fita bes. To manya fa suka zo suka ce gaskiya fa muka yi magana za a yi mana dariya ne, irin magana wannan annabi ba za mu iya ba. Sai a ce me za a yi ranka ce a ɗan bara mashi harsashi. Sai a ce a ɗan bara mashi harsashi. Kawai suka ce Nuhu, in baka bari ba za mu jefe ka, za mu harbe ka. Rajam shine harbi, za a harbe shi, za a ɗaure shi, a kama shi, a zo da shi, a ɗaure, a turke, a wurga mashi duwatsu har sai ya mutu. Za su kashe shi ma'ana, in baka bari ba ka mutu. To wannan an riga an mashi, an yi mashi gargaɗin ƙarshe. Yanzu manya, ka san yi manyan ba sai da aka yi musu aka tazo aka ce Nuhu ɗin nan ba gaskiya abubuwan da yake faɗi, in har muna so mu kwaci gwamnatin mu gaskiya sai an kawar da shi. A ce to yanzu a yi mashi gargaɗin ƙarshe, ko ya ladabi ya ladabtu ya bi nizami, ko kuma a kashe shi. To shine suka ga mishi, to in baka bari ba harbe ka za mu. Qala rabbi inna qaumi kazzabuni, ya ce ya Ubangiji na, mutane sun kareta ni, mutane na sun kareta ni, yanzu kuma yanzu gashi sun kai makura, sun ce kuma kashe na za su. Faftah baini wa bainahum fathan wa najjini wa man ma'iya min almu'minin. Ka kai budi tsakanina da su, budi shine nasara, wato wanda ka ba mu nasara akan su kenan, kuma ka tsamar da ni da wanda suke tare da ni na mu'mini. Domin wayanda suke imani da Nuhu mutane ne kaɗan. A wani kissa duka dukansu 80 da yan kai ne wanda suka hau jirgin ruwansa ɗin nan. Duka duka yan ƙwarori ne suka yi imani da Nuhu. Saura duk su wayannan ƙwaro manya suka ce, manya sun ji magana ta yi, Maganar Nuhu tana da kyau, amma da sharaɗi a daina cewa da su da ƙanana duk an zama ɗaya. Kowa a bashi matsayinsa, a ba su matsayinsu na manya, su ma ƙanana a ba su matsayinsu, sannan kuma kar a sa musu baki. Ka ga mai da su manya ba cin haƙƙin wasu ba, haƙƙin wasu suke ci, to kar a sa musu baki a haƙƙin nan da suke ci, a bas a tafi aka kana. To in ka zo da addini ka ce ai manya su ne dama Allah ya ba su iko, kuma dama an ce ai musu biyayya, to za a ce maka ya manya za su ce maka mene? Za a ce kaji mai faɗan gaskiya, mai wa'azin gaskiya. Wannan ai shi ne addini su yi dama haka tun iyaye da kakanni aka gaya mana. To sai Nuhu ya ce ba haka ba ne. To suka ce to lalle ko ya bari ko kuma a kashe shi. To shi ne kuma ya addu'a ya ce to Allah ka tsamar da muka ba mu nasara kan wayannan mutane. Fa an je na huwa man ma'ahu fil fulkil mashhur, muka tsamar da shi da wanke da yake tare da shi a jirgi na ruwa cikakke. Mashhur ne yana nufin aka wanda aka cake shi makil makil da mutane da ma ainihin sauran halittu masu rai duk an ɗaiɗebe su, don ba wanda ya wanzu sai wanda ya hau jirgin ruwan Annabi Nuhu. Saboda haka ma sai Annabi Nuhu ya kasance yana ɗaukan nau'in dabbobi daban-daban ya ɗibi biyu, saura kuma dai suka halaka. Bibiyun nan suka mace da namiji suka zo su suka hayayyafa a saura, amma mutane sai wanda suka yi imani. Akwai wurin da akan ce ainihin da zuri'an Nuhu, kaman waje alna zuriyatahu humul baqin a wani wuri. Saboda haka irin wannan yakan mutane sukan ɗauka cewa kamar Nuhu ba wanda yake tare da shi sai zuri'an shi, to ba haka ba ne. A wurare kuma da dama an nuna mana cikin su zuri'an nan cikin jimlan muminai ne. Illa man sabaqa alaihi alqawl wa man aman wa ma amana ma'ahu illa qalil. Kaga nuna akwai mu'mine da suka imani da shi. Saboda haka waɗanda suka wanzu bayan Annabi Nuhu ba 'ya'yan Nuhu ba ne, ba tsalin jinin Nuhu ba ne, ko ba lura ba. Akwai kisan da Yahuda suke ta bayarwa suna cewa ƴaƴansu guda uku su ne kawai a jirgin, da wai da Sam da Ham da Yafis. Kuma abin takaici zaka tsinci wannan a tafsirorin musulmi suna rubutawa, suna cewa har ma su sun raba mutane, suna cewa wa'annan Yafisawa ne, wa'annan Hamawa, wa'annan Samawa. Su Yahudu suna tinkaho wasu ne Samawa. In ka ce Yahudu sun yi barna, sun mamaye Falasɗina, sun kashe jarirai, sun kai hari a jirgin ruwan kai agaji na flotilla, sun kashe Turkawa, sai su ce kai liddus sami ne, liddus sami, kai makiyin Samawa ne, anti-Semitic, kai kana gaba da Samawa. Wasu ne Samawa zaɓaɓɓu, ‘ya'yan Nuhu zaɓaɓɓe, wasu baƙaƙen fata kuma wa ‘ya'yan Hamawa ne. Wasu Nuhu ya tsine maham, saboda haka ce ‘ya'yan kamar za su zama bayan Sam, so shine sai suka zama baki. Yana na cikin Bible. Wannan tatsuniya da Yahuda ya kirkiro ba gaskiya ba. Wanda suka wanzu a imani ne, hatta akwai ɗan Nuhu na cikinsa wanda bai shiga jirgin ba, ko ba lura ba. Saboda haka aƙida ne ba jini ba. Imani da aiki shine ma'auni, ba kai dan waye ba. Don haka ɗan Nuhu ya halaka tare da halakakku, duk da kuma wanda suka tsira sun tsira a jirgin ruwan ubansa ne. Da gado ne da shine aula da ya shiga jirgin, amma da yake imani ne bai da imanin sai ya halaka tare da halakakku. Sun ma garakna ba'dul baqin, sannan muka nutsar da duk saura gaba ɗaya, duk wanda ba shi a jirgin ruwan Annabi Nuhu ɗin ko a ina yake a doron ƙasa an halaka shi. Ana cewa lokacin Nuhu ba ya zauna wani gari ne ɗaya ba, iyakan garin kuma aka yi tufana ba, a duk duniyan wannan lokacin ne. Ta yi mu yanzu mun ɗauka ainihin can da can ba ci gaba ba. Ka yanzu mun ana magana a wani wuri duk kana ji ko? A yanzu haka ana wani taro kamar yadda ake ƙwallon ƙafa a Afirka ta Kudu. To yanzu duk mutane zaka ji suna labarin ƙwallon, ba sai wani ya taso ya zawo sannan ce ya ce mai faru lokacin kuna can wata 9 da suka wuce, ya ce ai kaza ne ya faru, ana yi kana gani. Ta yi sun kai wannan mustawa na ci gaba ba mu sani ba, amma an ce doron ƙasa gaba ya shaƙe yake da mutane a lokacin Annabi Nuhu. Ta yi kuma akwai hanyoyin sadarwa da hanyoyin sufuri masu sauri da aka yi ruwan tufana duk aka baje aka fara daga fari. Sannan kuma muka ɗauka ainihin kamar ainihin bayan daga baya ne ɗan adam ya sami wannan ci gaba ne, amma tana yi wa haka nan ne.
Domin tufana duk gaba ɗayan ƙasa yake ya malali, ba wai ainihin gari ɗaya ba ne. Kamar yadda ya zo a kisa mai ainihin an inda aka yi shi, inda aka yi Nuhu, a inda ake ce ma Iraq ne yanzu. Amma inda jirgin sa ya sauka, ya sauka ne a inda ake ce ma, tsakanin inda ake ce ma Syria yanzu, tsakanin Syria da Palestine. Akwai wani tsauni da ake ce ma Juri ko Jordan, kai dan ba Syria ba, Jordan. Fassara al Judi ainihin abin, akwai dutse sunan shi dutsen Juda. Ya ratsa wayannan ƙasashe. To a nan ne ainihin, har ma akwai wani wuri a cikin, ina ji a cikin Syria ne, inda ake cewa daidai nan ne ma jirgin ya sauka. Har da ma a wurin da akwai kabarin da ake cewa kabarin Annabi Nuhu ne a wurin, mutane na zuwa ziyara suna cewa kabarin, wallahi a'lam, amma na cewa a nan ne. To kaga tun daga wannan tsakanin Iraq da Syria da tazara mai yawa, kaga ba gari ɗaya ba ne, duk tufanin kuma ya mamaye. Inna fi dhalika la'aya, a cikin wannan akwai aya, ya wadatar. Me kake nema kuma? An aiko annabi da sako, mutane sun ƙi su, an halaka su da ruwa. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, da yawan su ba su imani. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma Ubangijinka shine buwayi mai rahama. Insha Allah za mu dakata nan. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Afwan, yau 25 ne ga watan Rajab ko? Kuma ya daidai da ranar shahadan Imamu Musa al-Kazim, wanda a rana mai kamata yau ne mukan yi bikin tunawa da shahidanmu, amma da yake mukan zaɓi ƙarshen mako ne don ya dace da taro ɗin, so da mukan yi ran Asabar ne ko Lahadi, don dai kawai dacewan taron mutane. Dama ba ya zama lazim ranar shahadan Imam Musa ɗin ne mukan yi taron ba, don dai saboda haka daidai lokacin ne zai zama ranar Asabar, sai zama ranar Asabar mai zuwa ne za mu yi wa shahada ɗin. Amma dai da muna yin shi ne a munasaban tunawa da shahadan Imam Musa. Mun so wannan karin mu sa shi a yanda ya dace, sai muka ga yau muna karatu, kuma ma muka ce gobe ne ma daidai daidai mun ƙara ma kwana, gara ma a bashi dai sai Asabar. Saboda haka sai ranar Asabar. Saboda haka wanda daidai wani lokaci muna ma al'ummar musulmi jajen shahadan Imam Musa Al-Kazim, kuma wa'insu bayanai dangane da shahadarsa da abin da yake shafi wannan da kuma shuhada ɗinmu, duk muna ɗaukan wani lokaci mu tuna shuhada ɗinmu insha Allah sai ranar Asabar mai zuwa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shirin ke ciki, ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma tabbina warhamna وثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك.